To jama'a, yanzu kan sai dai mu ce alhamdulillah, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙaro wulaƙanci. Sannan Jamhuriyar Musulunci ta karɓi rukuni na farko na makaman da ke iya harbo jiragen yaƙi daga sararin samaniya, wato air defense system, wato S-400 ƙira ƙasar Rasha, wanda yanzu haka sun sauka babban birnin Tehran na Jamhuriyar Musulunci. Sannan kuma an yi wannan yarjejeniya ce da sauƙi, sannan kuma an ba da wa'innan kayan aiki na bisa ga yarjejeniyar Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da kuɗaɗen ƙasar China, wato yuan, da kuma ƙasar Azerbaijan. Ku dai zo ku jin da labarin da yake daki daki a halin yanzu. Wato rukuni na farko na na'urorin harbo jirage tare da makamai daga sararin samaniya, wato air defense system, wanda ƙasar Rasha ta aiko ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran mai suna S-400 ya sauka a babban birnin Tehran a halin yanzu, wanda aka zo da su ɗibgi guda. Sannan kuma an tabbatar da cewa wa'innan na'urori na harbo jiragen yaƙi zai iya harbo jirgi hatsararre irin na ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, wato F-35, wanda take kai har-hare da shi a faɗin duniya a halin yanzu. Ana tsammanin cewa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila yanzu ba ta da wani hurumi ko kuma wata damar da za ta iya kai ma Jamhuriyar Musulunci hari. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran akwai yiwuwa ita ce ƙasa ta farko da za ta fara harbo jiragen, wato F-35, a halin yanzu a sararin samaniyar ta. Muddin da ƙasar Yahudawa ta ce za ta yi amfani da wa'innan jiragen domin kai farmaki ko kuma hare-hare a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci kamar wanda ta yi yunƙurin yi ɗazu. Dama dai tsawon lokacin da aka ɗauka tun bayan sasanta rikici tare da tsakaita wuta tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, kowanne daga cikin su yana can yana shiri kuma yana tare da kayan tarzoma wayanda zai kare kanshi ko da a ce an dawo yaƙin. To ɗazu da ma na kawo muku rahoton cewa ƙasar Yahudawa ta yi yunƙurin kai farmaki ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wanda har ta keta ta sararin samaniya ƙasar Iraki, sannan kuma ta nufaci bodar Jamhuriyar Musulunci. Daga baya kuma asiri ya tonu, suka dawo baya. Yanzu dai wa'innan makamai da Jamhuriyar Musulunci ta karɓa daga hannun Rasha za ta ba su damar harbo kowane irin mugun makamin da Jamhuriyar Musulunci za a halba mata daga ko'ina a faɗin duniya, sannan kuma ta lalata shi cikin mintota kaɗan. A ɓangaren Jamhuriyar Musuluncin dai har yanzu bata bayyana komai tattare da karɓar wa'innan kayan aiki, wato na air defense system ƙirar S-400 ƙirar ƙasar Rasha a halin yanzu. Sai dai dama an san cewa ko a kwanakin baya jirgin kago na Rasha yana ta Safa da Marwa tsakanin China da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin, kuma an tabbatar da cewa kayan aiki ne ake kaiwa ana jibgewa a wa'innan yankunan gabaki ɗaya. Yanzu dai alaƙar da ke tsakanin Jamhuriyar Musulunci da Rasha da kuma ƙasar China tana nan tana ƙara ƙarfi, ta inda kowa yake shirye da ya taimaka ma ɗan uwan shi da abin da bai da shi na kayan tarzoma, sannan kuma da kayan kare kai domin tunkarar barazanar arnan duniya, musamman ma Yahudawan Isra'ila da kuma na ƙasar Amerika. To fa kuna ina shugaban ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron, ya shigar ma ƙasar Ukraine faɗan da ake da ita da Rasha a halin yanzu. Wato shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi kaca-kaca da Vladimir Putin, inda ya gaya mai baƙaƙen maganganu marasa daɗi, wanda ya ce shi ne mutumin da ya fi kowa rashin son zaman lafiya a duniya. Sannan a cikin shekara 3 ba a yi wani hatsabibin annoba a duniya ba wanda ya wuce Vladimir Putin. Sannan ya ce ya zama wajibi wato Ukraine da duniya su zauna lafiya, sannan kuma ba wai zaman lafiya irin na danniya da fin ƙarfi ba, a'a, zaman lafiya wanda kowa yana so, sannan kuma ba tare da wasu tsatsauran sharuɗa ba. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi wannan bayanin ne yau, inda ya bayyana cewa fa ya zama wajibi ƙasashen duniya su fito su yaƙi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin akan kisan kiyashi da kuma take haƙƙin bil'adama ɗin da yake yi a ƙasar Ukraine a halin yanzu. Sannan ya ce ya zama wajibi wannan yaƙi da rikicin da ake yi tsakanin Ukraine da kuma ƙasar Rasha ya zo ƙarshe a halin yanzu. Sannan batun ƙwace wani yanki a ba ƙasar Rasha bai taso ba. Ya zama wajibi ita ƙasar ta Rasha ta miƙa duka yankunan da ta mamaye na gabashin Ukraine ma ƙasar Ukraine. Sannan kuma ya ƙara da cewa shi Vladimir Putin annoba ne kuma hatsabibi ne wanda bai son zaman lafiya da kwanciyar hankali a duniya. Sannan idan dai har duniya bata haɗa kai aka yaƙe shi ba, to tabbas zai kashe mutanen da basu ji basu gani ba a doron ƙasa. Wannan da yana zuwa kaɗan bayan yarjejeniyar da Donald Trump yake so a ƙulla tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Russia a halin yanzu, wanda ya mika wasu tsare-tsare ko kuma a ce daftarin sharuɗa masu aya 28, wato 28 Peace Point Plan tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine, wanda yake so a bi saman doron wa'annan sharuɗan domin a samu zaman lafiya da daidaito tsakanin ƙasashen ƙawaye kuma abokan gaba guda biyu, wanda ya ce ya zama wajibi kisan nan da ake yi na kiyashi ya dakata. Sannan shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya tabbatar da cewa ya amince ya rattaba hannu a wa'annan sharuɗa, duk da cewa ƙasar shi za a fi cuta a cikin sharuɗan, amma dai rayuwar 'yan ƙasar shi ta fi mashi duk wani muradi na siyasa ko kuma wani burin. Ya ce ina amfanin baɗi barai idan aka shafe ƙasar, to ina maganar ƙasar, to ina ƙuda bare romansa. Ya zama wajibi duk wanda yake ji yayi haƙuri ya miƙa wa'annan yankunan, sannan kuma ya takaita yawan sojoji, sannan kuma ya dakatar da ƙudurin shiga ƙungiyar NATO.
Wanda kuma a ɓangare guda, shi shugaban ƙasar na Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ba zai taɓa yiwuwa ya walakantar da kima ƙasar shi a duniya ba, sannan ya miƙa wani yankin ƙasar shi ya sahale ma wata ƙasa abokiyar gaba saboda kawai ta yaƙe su. Ya ce wannan cin zarafi ne, sannan kuma rashin adalci ne, sannan kuma zalunci ne wanda ake so a makasar ta Ukraine a halin yanzu. Bai kamata a ce ƙasashen duniya su zura ido a mamaye wani yanki na gabashin Ukraine ba saboda kawai wai ƙasar Rasha ta yi mamaya, a ce a damƙa mata shi a hukumance. Ya yi wannan jawabin ne a gaban al'ummar duniya da kuma 'yan diplomasiya na duniya a wani taro da aka yi. Sannan ya ce yana roƙon ƙasashen duniya da su sa baki, wato shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya hice mashi daga ƙasar shi, sannan kuma ya damƙa mashi duka yankunan da ya mamaye salon alun. Sunana John Tech, me ka muku rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya sun duniya gabaki ɗaya. Ku sa da aka comment section. Shin kuna ganin cewa shugaban ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron, bai katsalandan ba na zagin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, sannan kuma da gaya mai baƙaƙen maganganu? Sannan me kuke tsammani kuma wani mataki wato Vladimir Putin zai ɗauka akan cin zarafin da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya mai akan ƙasar Haba Japan, ashe da ma ba ku girma ba, ku shirya ba, kuka ce za ku iya. To yanzu dai hankalin Japan ya tashi, sannan ga alamu ƙasar Japan za ta girbi abin da take shukawa a halin yanzu. Jama'a, wannan labarin da nake baku, wato jirgi guda ne ya shiga sararin samaniya ƙasar Japan, ya tayar mata da hankali gaba ɗaya, kuma ta hito ta ruɗe ta ce tana zargin fa ƙasar China ce za ta kawo mata hari. Bayan sun manta cika bakin da Prime Minister ƙasar Japan ta yi, wato Sanae Takaichi, inda ta ce za su farmaki ƙasar China, za su yi rugurgura China idan China ta mamaye Taiwan. Wai yanzu daga ɗaya jirgi guda shiga sararin samaniyar su, ya shillo ya shillo ya ba su tsoro, shikenan suka ruɗe, ga sunan sun fara kuka suna cewa a zo a yi setting wato air defense system, ayi waye ayi waye. To rahoton dai shine wani jirgi ya shiga sararin samaniya ƙasar Japan, wanda ita kuma Japan ɗin take zargin ke kaman jirgin ƙasar China ne. Sannan Japan ɗin ta ce ba ta zargin kowace ƙasa sai ƙasar China, saboda ta san a halin yanzu ƙasar China ce kawai za ta iya kai musu wani farmaki a gabar da ake ciki yanzu. To amma idan ba ku manta ba, na ba ku labarin cewa ƙasar Japan ta ce wai za ta shafe ƙasar China a ruwan ƙasa, za ta kai ma China haɗararrun wato hare-hare idan dai har ta yi yunƙurin taɓa ƙasar Taiwan. Da ba tashi hankalin Japan shine ta ji ana rikici da uwayen gidanta, wato America da kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Shine take ganin kamar za su iya ɗaure mata gindi su zuga ta ta farmaki ƙasar China, kuma bata manta da cewa idan har ta farmaki ƙasar China, to ita ka ta ja ma kanta, saboda America da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila za su kware mata baya kuma su juya mata baya. Yanzu da jirgin da ya shawagi a sararin samaniyar ƙasar Japan, an tabbatar da cewa jirgin nan fa yana da wuya idan ba na ƙasar China ba ne ya shigo sararin samaniyar ƙasar Japan. To sai dai ana ta jimami, ana kuma ta tambayar cewa to me ya shigo da jirgin ƙasar China sararin samaniyar ƙasar Japan? Ba wai jirgin ɗaukar mutane ko ɗaukar kaya ba, jirgin yaƙi wato fighter jet. Shine abin da ya tayar musu da hankali na cewa ba mamaki shirye-shiryen atisayen da China take yi na ƙaddamar ma wato Tokyo da hare-hare daga babban birnin Beijing kenan. Sannan sun ce su dai a halin yanzu suna ma ita ƙasar China warning cewa kada su kuskura jirgin su ya ƙara shigowa sararin samaniyar su. Idan dai ya ƙara shigowa, to za su ɗauki wani mummunan mataki. To ba mu sani ba wani mummunan mataki ne wato Tokyo din za ta ɗauka akan Beijing, duk da kasancewar ta san cewa fa idan har ta taɓa wani jirgi na ƙasar China, to ta jawo makanta. Shin a ganin ku ƙasar China ita ce ta turo wannan jirgin, ko kuwa dai ƙasar China din bata ma san wato Japan tana yi ba a halin yanzu? Ku sa wani a comment section, idan za a ce ƙasar China ta farmaki ƙasar wato Japan, a ganin ku a cikin kwana nawa za ta shafe ta a ruwan ƙasa, ko kuma dai ƙasar Japan ce za ta shafe wato ƙasar China din a halin yanzu? Isra'ila ta so ta kai ma jamhuriyar musulunci har yau, Allah ya wargaje shirinta. Wani jirgin ƙasar Yahuda ta Isra'ila ya keta sararin samaniyar ƙasar Iraki, sannan ya nuhi bodar ƙasar jamhuriyar musulunci ta Iran. Sannan kuma yana ɗauke da bababamai tare da kuma missile missile, wanda daga ƙarshe bayan an gan shi ya zagaye ya koma base ɗinsu ya zauna. Wannan dai ya biyo bayan rikicin da ake yi a halin yanzu, wanda suka ce wai suna yunƙurin gwada ya ƙarfin tsaron sararin samaniyar jamhuriyar musulunci yake, sannan kuma da shirin da take yi tare da ƙara haɓaka matakin tsaronta na sararin samaniya, sannan kuma da yanda ta yunkura ganin cewa ta tabbatar da tsaro na dindindin a yankun duka bodojinta, wato da suka hada da kowace ƙasashe. Idan da za ku iya tunawa, mun kawo muku rahoton cewa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta ce kowane lokaci za ta iya farma wato ƙasar jamhuriyar musulunci Iran da hare-hare, da ita da ƙawarta wato ƙasar Amurka, idan dai har ƙasar jamhuriyar musuluncin bata dawo an tattauna akan yarjejeniyar mallakan makamin ƙare dangi na nukiliya ba a halin yanzu. Jiya dai aka samu wani rahoton sirri, wato ƙasar Rasha ta ba jamhuriyar musulunci wani mabuɗi wanda zai ƙara taimaka mata domin ci gaba da ƙirƙiro tare da haɓaka shirinta na mallakan makamin ƙare dangi. A halin yanzu, ko kun sani ko ba ku sani ba, ƙasashen Yahudawan duniya suna kan jamhuriyar musulunci a halin yanzu. Sannan duk lokacin da kuka ji raɗe raɗin wannan yaƙe-yaƙen, to tabbas fa wannan harin za a kai shi komin daren daɗewa.
Yanzu dai wannan mataki na farko kuma a can na farko ne da aka yi na kai hari a Jamhuriyar Musulunci, amma Allah ya watsa wannan al'amari, sannan kuma Allah ya tona musu asiri aka gansu, saboda ba da sanin ƙasar Iraki aka kutsa sararin samaniya ta ba, sannan kuma aka nufi bodar Jamhuriyar Musulunci ta Iran domin ganin cewa an kai mata harari. Sannan wannan jirgin da ya kai wannan bodar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran yana ɗauke da missile da bama-baman da zai iya harbawa domin yin wani atisayi kowane lokaci. Har yanzu ne Jamhuriyar Musulunci ta Iran din bata fitar da wani martani ba ko kuma wani bayani tare da wannan yunkuri na mamayarta tare da kai mata hari da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta yi a yau ɗin nan. Sai dai muna nan muna dako, da mun samu wani rahoto tattare da wannan bayani na yunkurin kai ma Jamhuriyar Musulunci harin ƙunar baƙin wake, to za mu gabatar muku da shi domin faranta muku rayuwa, shine muradin mu. Sannan muna ƙoƙari ganin cewa kullum mun bayyana muku halin da duniya take ciki, musamman ma yanayin da Gabas Tsakiya da Yammacin Asiya yake ciki a halin yanzu. Ku sa mu ra'ayi a comment section idan kun ji daɗin wannan labarin. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga Gabas Tsakiya san duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku dama ba a yi niyyar kai harin nan ba ne, ko ko an yi yunkurin kai hari ne Allah ya watsa hari, sannan kuma Allah ya wargaza aniyar su, ya mai musu da aniyar su, aka gano yunkurin kai wannan harin nasu?